A jihar Kano da ke arewacin Najeriya, jami'an tsaro sun kama wasu matasa waɗanda aka zarga da ɗaukar lokaci mai tsawo suna addabar al'umma da sace-sace da fyaɗe da sauran ayyukan daba. Yayin da jami'an tsaro suka samu nasara, masu sharhi kan harkokin tsaro sun ce yawan laifukan da ake aikatawa a cikin birnin na ƙaruwa, kuma ana buƙatar al'umma ta taimaka domin shawo kan lamarin. Baraka Bashir ta aiko mana da wannan rahoton.
Yawaitar masu aikata laifuka a Najeriya abu ne da ke raba hankalin jami'an tsaro da aka ɗora wa alhakin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. A cikin unguwannin da ke ƙwaryar Kano a arewacin ƙasar, ana samun wasu ɓata gari da suke addabar mutane da sace-sace da fyaɗe da kuma ayyukan daba. Sai dai a makon da ya gabata, dubun wasu daga cikinsu ta cika. Rundunar 'yan sanda ta kama masu laifuka 198, 42 daga cikinsu 'yan fashi ne, sannan akwai tara masu yin garkuwa da mutane, guda 16 kuwa masu yin zamba cikin aminci ne, sai kuma wasu biyu da aka kama da laifin safarar bil'adama. An kuma samu 27 da satar motoci da adaidaita sahu, 12 masu sayar da ƙwayoyi, sannan guda 92 'yan daba. Kakakin rundunar 'yan sanda SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sun jima suna fakon waɗannan ɓarayi.
Mafi yawancin waɗannan matasa da suke aikata wannan aika-aika ba kawai daga wata unguwar suka fi zuwa ba, 'yan cikin unguwannin ne, iyayensu wasu an sani a unguwannin, sannan su gayyato wasu abokanansu sai su zo su haɗu a unguwanni suna irin waɗannan abubuwa.
Unguwar Kurna tana ɗaya daga cikin wuraren da suka fi fama da matsalar. Mazauna unguwar sun jima suna fama da ƙwacen waya, sata da fyaɗe, abin da yake hana su sukuni. A baya sun sha kokawa tare da tunkarar iyayen waɗannan matasa, amma haƙar su bata cimma ruwa ba. Ahmad ɗan sa kai ne a unguwar kuma da ya sha da ƙyar a hannun ɓarayin unguwa.
Lokacin da wannan ina ƙasa suna cewa cinye shi, a cinye ni, ana sara na, ana duka na, to sun tunanin na mutu.
Mahmud Kamisu, wani limami a unguwar, ya ce sun yi iya ƙoƙarinsu wajen magance matsalar.
Sun hauna mu bacci. Bakin magaruba ta yi ba wanda zai kwanta ya bacci, da mu da matanmu za su afka mana su kwaci wayoyi, su kwaci dahan, in mace yarinya ce mana abun nan su afka mata.
Ma'ana iyayen sun idan kuka koka suna ba ku haɗin kai ne ko suna?
Da suna ba mu haɗin kai ai da wannan abun bai auku ba. Ya za mu da su tun da gidajen su ne, ba yadda za mu da su.
Masana sha'anin tsaro sun ce muddin ba a kawo ƙarshen matsalar da wuri ba, za ta iya zama babbar barazana ga ƙasa.
Rashin daƙile wannan matsalolin, harkar yana iya samuwa da ta'addanci, da harkar garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, da harkar fashe-fashen gidajen kurkuku ɗin nan da ake yi, tunda in kika kula harkar Boko Haram da haka ta fara a faɗin Maiduguri. Wato da ƙananan laifuka ana raina su, ana ganin uwa ba wasu laifukan kirki ba ne, da haka har ya zo ya gagara ya faskara, yake nema ma ya fi ƙarfin gwamnati.
Masana tsaron sun kuma buƙaci al'umma da ta riƙa taimakawa hukumomin tsaro ta hanyar ba su haɗin kai da kuma bayanai a game da masu aikata laifuka. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.